Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi lissafa abubuwan da aka hana, bai ambaci runguma ba, allati hiya ittisalul basharati bil bashara, wadda ita ce haɗuwar fata da fata, ka rungumi matarka. Kal qubla, hakanan Allah Maɗaukakin sarki bai hana kiss ba, sumbanta. Wal jassa, haka Allah bai hana ka taɓa jikin matarka ba. Wa ghairihima, da waɗansu abubuwa na wasanni. Dalla zalika ala sihhati sawmi man qabbala wa bashara. Wannan jawabin ya nuna kenan duk wanda ya sumbanci matar shi ko ya rungume ta, azumin shi yayi. Li'anna fahwal kalam, domin abin da ake fahimta a maganar, inna ma yadullu ala tahrimi ma abahahu al-layl. Lokacin da aka ce da daddare ayi jima'i, a ci a sha, To da rana kuma an ce me? Kar a yi. To sauran da ba a faɗa ba fa, an ƙyale kenan. Sai ce wa huwal ashiya'u thalatha, abubuwa uku ne kawai aka haramta da rana: ci da sha da kuma ainihin jima'i. Wala dalalata fihi ala ghairiha, dan haka ba za ka kafe da cewa tunda Allah madaukakin sarki ya hana jima'i to ka ayi runguma ba, tunda Allah ya hana jima'i ka ayi sumba. Sai ce bal huwa mawqufun ala dalil. Wannan magana ta rage, in kana da dalili da ya hana kiss ka kawo, in baka da dalili ka yi shiru. In kana da dalilin hana runguma ka kawo, in babu ka yi shiru. Sai ya ce walidhalika sha'a al-ikhtilafu fihi, dan haka saɓani yawa tsakanin malamai tunda mai babu nassi. Malam ya ce wa ikhtalafa ulama us-salaf fihi, malaman farko sai suka yi saɓani game da sumbanta da runguma. An gane? Famin zalika al-mubashara qala ulama'una. Qurtubi ya ce malaman mu Malikawa sai suka ce yukrahu liman la ya'manu ala nafsihi wa la yamlikuha. In dai kasancewa baka amince wa ranka ba, baka iya mallakar kanka ba, to kaka rungumi matarka, dan kada daga nan kuma ka wuce. Li'alla yakuna sababan ila ma yufsidu as-sawm, dan kai ya jawo maka karya azumi. Rawa Malikun an Nafi'in anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu kana yanha anil qibla. Daga cikin dalilan Malikiya sai suka ce an samu wani cikin sahabbai, Abdullahi dan Umar, ya hana mutum ya sumbanci matashi, wal mubashara, ya hana ya rungumi matashi, lis-sa'im, ga mai azumi. Wa hadha wallahu alam khawfu ma yahduthu anhuma, saboda tsoron sumbanta da ainihin wato runguma suna jawo wani abu da ke karya azumi. Fa in qabbala, amma duk da haka sai ya sumbance ta, wasalima, kuma ya kubutu, babu abin da ya faru, fala junaha alaihi, babu komai. Wa kazalika in bashara, haka nan in ya rungume ta, shi ma ba abin da ya faru, babu komai. Rawal Bukhari wa rawal Bukhari an Aisha ta qalat, Aisha Allah ya kara mata yadda, a cikin hadisin Imam al-Bukhari tace kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yuqabbilu wa yubashiru. Manzon Allah da kanshi ya kasance yana sumbanta kuma yana runguman matar shi, wa huwa sa'imun, a halin yana azumi. Amma fa Aisha ta karasa da wata magana, sai ta ce wa huwa amlakuhum kum li irbi, sai dai ya fi ku sarrafa gaɓoɓin shi fa. Ta nemi ku ishara, shi fa yana da control, to kuna da control kuma to. وممن كره القبلة للصائم عبد الله بن مسعود وعروة بن الزبير، وقد روي عن ابن مسعود أنه يقضي يوما مكانه، والحديث حجة عليهم. Qurtubi ya ce daga cikin malaman da suka ce makaruhi ne mutum ya sumbanci matar shi, wato an hana, daga cikinsu akwai Abdullahi dan Mas'ud da Urwatu dan Zubair. Ya ce an ruwaito ma har Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk wanda ya sake ya sumbanci matar shi ko ya ainihin wato rungumi matar shi, to sai ya rama azumi ɗaya. Sai Qurtubi ya ce amma wannan hadisin ya zama hujja a kan shi, dan ga annabi yayi bai rama ba, dan haka kuma ba za ka ce mu rama ba, ba mu yadda ba. Ina fata an gane, don ku gane cewa duk wanda ya magana bai kawo dalili ba, ba sa karɓe. Qala Abu Umar, malam Abu Umar shine al-Imam Ibn Abdul Barri, babban malami ne a Malikiya, yana da littafai al-Istizkar da at-Tamhid. Hatta wannan magana ma tana nan a cikin al-Istizkar, mujalladi na 10, shafi na 58. Tana nan a cikin at-Tamhid, mujalladi na 5, shafi na 114. Yace wala a'lamu ahadan, ni ban san wani cikin malamai ba, rakhasa fiha liman ya'lamu annahu yatawalladu alaihi minha ma yufsidu sawmahu. Duk malaman da na sani sun ce in kana tsoron runguma da sun ba za su karya azuminka, To kar ka yi. Duk malamai sun yarda da haka. Fa in qabbala fa amna, an ce mishi wane in fa kana tsoron wani abu zai faru kar ka yi, sai ce a haba ni ai zan iya, sai rungume ta kuma sai mani ya dalalo, fa alaihi alqada, ya ce sai ya rama guda, wala kafara, ba zai kafara ba. Qalahu Abu Hanifa wa ashabuhu, Abu Hanifa da su da almajirai da shi da almajiran shi, wa Sauri da malam Sufyan Sauri, wal Hasan wa Shafi'i da al-Imam al-Hasan al-Basri da al-Imam Shafi'i suka ce an ce kar ka sumbanci matar saboda tsoro ka, amma ka je ka sumbanta kai mani, eh to zaka rama. Wa ikhtarahu Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir shi ma ya ce wannan magana ta yi mai daidai. Wa qala, sai ya ce laysa liman aujaba alaihi al-kafarata hujja, waɗanda duk suka ce sai yayi kafara ba su da hujja, amma dai ramuwa to wannan akwai hujja. Wa qala Abu Umar, to kun ji wannan magana wadda ita ma ya kamata mu tsaya mu dube ta, wadda ita kanta da Ibn al-Munzir yake mata da'awar hujja, ita ma ba ta da hujja. Babu hujjar cewa mutumin da ya sumbanci matar shi ko ya rungumi matar shi mani ya zuba cewa azumin shi ya kare, sai dai a ce a'a bai kyauta ba tunda an gargade shi, amma azumin shi yana nan. Ina fata an gane, saboda in ya ce babu hujja ga wanda ya wajabta kafara, me yake nufi da hujja? Hujja ta Alqur'ani ko hadisi? Shi ma hujja ce ta kiyasi, wancan ma hujja ce ta kiyasi. Tunda ya ce babu hujja, wato ba za a hujja da kiyasi ba a nan, shi ma kiyasin da ya babu. Ina fata an gane. Qala Abu Umar, har wa yau Ibnu Abdul Barr ya ce walau qabbala fa amza, da zai rungumi matar shi ko ya sumbanci matar shi sai maziyi ya fito. Kun san maziyi shi yana fitowa ne saboda sha'awa wadda take bata kai ƙarfin ta jima'i ba. Lam yakun alaihi shay'un indahum, ya ce malamai sun ce ba komai akan shi. Wa qala Ahmad, amma Imamu Ahmad ya ce man qabbala fa amza aw amna fa alaihi alqada wala kafarata alaihi. Imamu Ahmad shi cewa duk wanda ya sumbanci matar shi mazi ya fito ko mani zai rama, amma babu ramuwa akan shi, ai babu kafara akan shi, illa alaman jama'a, sai dai mutumin da daga sumbanta kuma sai sumbanta ta wuce jima'i, fa'aulaja amidan aw nasiyan, da ganganci ko da ainihin mantuwa sai saka azzakarin shi cikin farjinta, shi kenan menene akan shi? Imamu Ahmad ya ce a wannan hali sai ya yi kafara. To haka suka ci gaba da tattauna waɗannan maganganu jama'a, waɗanda da ike asali ba wai tafsirin Qurtubin ne muke bi muke karancewa gaba ɗaya ba. Tahqiqi dangane da magana dangane da sumbanta ita ce abin da kaji Aisha ta yi ishara. Ya halatta, sai dai kuma ana jiye maka tsoron kar ka wuce. To kai sai ka tsaya kai nazari yaya kake. Daga kiss sai runguma, daga runguma sai ku faɗi kuna birgimar kare, to abubuwa kuma sun yi nisa. An fahimta jama'a? In har kana ganin babu wani abu da kake ga zai faru shikenan. To amma nan tambayar ita ce, ka natsu ba abin da zai faru, sai kuma jima'i bai faru ba amma mani ko mazi ya fita. Malamai suka ce a nan babu kafara babu ramuwa a kanka. Amma ga wanda ya san akwai abin da zai iya biyo bayan na mani ko mazi, duk da haka ya rufe ido, to shine yake da laifi. Kenan kaga wannan fatawar tana komawa ne ga kowa ya dubi kanshi. Yaya kake ganin kanka? In ka san kana iya mallaka kanka babu laifi, amma baka iya mallaka kanka kuma kai kuma maniyin ya fita, to kai laifi. Amma duk da haka ba za a ce sai ka rama ba, don babu dalilin ramuwar. Ku karanta littafin Tamamul Minna. Na'am malam.
Abin da ya shafi jima'i.
Na'am.
Sai kasance mutum na barci.
Na'am.
Matan ta zo ta afka mai.
Na'am.
Ina ganin kamar mafarki ki ko ba sai tashi sai ga da gaske ne. Ta afka mai ba shi ya Malam nan shi zai kafara?
Eh. Eh, shi zai, shine mai gidan ai. Ai shine. Eh, ai ba shine ba mun karanta tawa'atu. Ita ce ta je ta afka mishi. Ta ce eh.